Tukunna. Lallai ko kwalato. Ko kana da labarin dukkan wanda ya yunkurin ja da mu baya nasara? Shin ni kaga alamar tsoro? Ba san namiji da fariya ba. Ko ka san kana tare da mutuwarka? Ko baka sani ba? Oh. Kar da ka raina iko. Ah! Wannan shi ake kira somin taɓi.
Maza ki taho wajena.
Ina so zan yi amfani da wata dama in ɗau hankalinsu.
Ba a nan kusa za a ƙare ba.
Me nufin ka haka?
Ina nufin babu ko da mutum ɗaya da zai kai. Shin na ce za ku miƙa wuya ko sai na sheƙe shi ne?
Kai ba mutumin da za mu ci tsoro ba ne ba, saboda haka kai abin da za ka yi. Mu kuma yadda muke kenan a yau.
Za su kashe mun babana.
Lallai ka kasance mutum mai biyayya, domin idan ba ka ba, za ka kasance cikin shiƙa.
We are halfway there. When we find the pure, we'll return.
Wayo baba, ka sani zuwa zan taimake ka. Wayo baba, ku ƙyale mun babana.
Kada ki sha wahala, kashe ni za su yi. Lallai wannan wutar ƙona ne za ta yi.
Maza zauna cikin shiri domin mu farmake su. Wace ce jaruma a cikin matan nan?
Ina jin zan iya jagoranta kowace ƙungiyar mata.
Maza sa yatsinki.
Doge mana!
Lalle wannan ta yi ƙoƙari. Kin kasance ke ɗin ashe mace ce mai kamar maza. Wuu! Mun yi nasara. Kuma yi da hankali. Kowa ya nutsu.
Ke fa mu gani.
Bar na sammace shi. Jarumi, jarumi, jarumi. Wato kai ɗin kana jin ka kai wani hege ne ko?
Wawa kawai. Basho! Me zan gani?
Ina so ka sani gaba ɗaya sai na ƙarar da tawagar ku a hankali. A yadda nake ji a tare da ni a yanzu ka kasance.